Barkanku.
Yawwa.
Ya yamma, ya aiki?
Alhamdulillah.
To, mun dai ƙara dawowa kuma mun zo da labari mai daɗi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ƙungiyar Agile ta buɗe fannin koya ma yara sana'o'i kala-kala a makarantu da dama.
Alhamdulillah.
Sannan abin bai ma tsaya a nan ba, abin farin ciki da muke so mu gaya muku. A cikin 'ya'ya waɗanda suka yi karatu, suka ba da himma, suka nuna ƙwazonsu da ƙoƙarinsu, to ta ɗauke nauyin karatunsu ba tare da ko sisin kowa ba.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna godiya sosai, ranka ya daɗe. Mun gode sosai da kuka bar 'ya'yayanku zuwa makaranta. Mun gode sosai.
Alhamdulillah. Mu ma muna godiya da wannan labari mai daɗi. Ni ina mai matuƙan farin ciki da wannan labari da kuka zo mani da shi na za a koyar da sana'o'i a makarantunmu da ɗaukan nauyin 'ya'yanmu. Ai wannan garaɓasan labari da kuka kawo zai ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ƙara tura yara su ta zuwa makaranta. Musamman wannan karatun sana'a ɗin nan da aka ce. Waziri?
Allah shi baka nasara. Ni ma shaida ne. Saboda yaro na babu abubuwan da bai zo da shi ba na sana'ar da ya koya.
Alhamdulillah.
Abin gunun ban sha'awa.
Ni farin ciki ban san yadda ma zan nuna farin ciki na ba ga wannan ƙungiya.
To.
Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara mana fahimtar juna da dangantaka da zumunci a tsakaninmu.
Amin.
Kai, alhamdulillah.
Madalla.
Waziri.
Na'am.
A yi masa kyauta.
To, to.
Sarkin gida.
Sarkin gida.
Aikin banza, aikin wofi kawai. Irin cin mutunci da cin zarafin da za ku yi min kenan? Ashe abin da kuke kenan a duk lokacin da na tura ku talla? Ke Sadiya? Sa'adatu?
Wallahi Abba ba ruwana, wallahi ba ruwana. Wallahi ban sani ba, Abba.
Zo nan, zo nan. Rufa min baki. Mutumiyar banza, mutumin wofi. Za ki ce babu ruwanki?
Wallahi Abba ban sani ba.
Ba wannan ɗabi'un da take a gurin ki take koya.
Wallahi Abba ba ruwana, ni ban sani ba.
Ke kika koya mata? Za ki min shiru ko kuwa? Aikin banza, aikin gangan kawai.
Sadiya, ki magana mana.
Yanzu saboda Allah, fi sabilillahi, duk irin wannan kyakkyawan ɗabi'u da tarbiyyar da nake baku, a ce da abin da za ku zo ku saka min kenan? Da abin da za ku saka min kenan?
Wani irin masifa ne, Sadiya?
Ke, waye miki wannan abin?
Sadiya, ki gaya mana.
Wallahi idan baki min magana ba, idan na shiga cikin ɗakin nan na ɗauko adda, sai na sare miki wuya, in yi miki gunduwa gunduwa, in sassara miki, in daddatsa ki da ke da ɗan da ke da abin da ke ɗauke da shi a cikin cikinki. Ba za ki min magana ba?
Ki magana mana, Sadiya, ki faɗa masa wane ne?
Ba za ki magana ba ne ba?
Za ki faɗa min ko ba za ki faɗa min ba?
Sule.
Eh?
Sule.
Sule.
Sule na ji kin ce?
Sule ya cuce mu.
Wane ne Sule?
Abba, mai
Mai kifin can fa.
Inna lillahi wa Sule mai kifi fa kika
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi
Shikenan. Wannan wani irin masifa ne, Sadiya?
Sule, ka ci amana ta.
Sule mai kifi fa kika ce. La haula wala quwwata illa billah.
Sule, ka cuce ni, ka ci amana ta, Sule. Kai jama'a, kai jama'a. Yanzu a ce abin da yaran nan za su yi min kenan? Irin cin mutuncin da za su yi min kenan? Ga Sule yanzu ya gudu, ya tsere, ya bar garin nan, ya bar ni da renon shege kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ma na ji maganar Bature da sauran maganar mutanen gari. Na saka yaran nan a makaranta kamar yadda na saka ɗana. Kai jama'a, kai jama'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan, mutanen garin nan sun samu abin da suke so a kaina kenan. Haka zan zama abin dariya. Ko da yaushe na zama abin dariya kenan. Subhanallah.
Ah, barka da zuwa, mai shayi.
Bature dillalin kuɗi.
Ya gida, ya jama'a?
Bature dillalin kuɗi.
Ya kuma mama ta ƙara ji da To, madalla, madalla, madalla.
A jiki alhamdulillah. Da Allah Bature, wani kuɗi ne nake so ka tura min a wannan lambar.
A wannan lambar?
Eh.
Ok. Ah, har nawa?
100,000.
100,000?
Insha Allah.
Mai shayi, 100,000?
100,000. Ga sunan ma.
Mai shayi?
Na'am.
Ina za ka tura wannan kuɗin 100,000 haka?
Eh, zan tura mu wani amini na ne. Muna so mu shiga hada-hadar kasuwancin citta ne.
Kai, amma mai shayi, gaskiya ni fa ban goyi bayan haka ba. Gara kuɗin nan ka zauna kai nazari kafin a tura su.
Wai me kake tunani? Yaudara?
Akwai 'yan yaudara, akwai 'yan 419 gaskiya.
Ko ɗaya. Wannan mutumin ban yi tunanin yaudara zai shiga tsakanina da
Gaskiya mai shayi, you have to be very be careful. Allah. Because you have to remind your science and technology wallahi.
Kaga Bature, kuɗi na ce ka tura mun ko? In za ka tura, ka tura.
Shikenan, tunda ka riga ka gama ramanda your science and technology, no problem, I can send it, I can send it.
To Bature, nazari na gama nazari. Kuma duk a shekaruna.
A'a. Kai, na ma san ka, mai shayi.
Hato!
Na san ka wallahi.
Allah da iko yake.
Ai wannan kuɗin ma in ka samu zai biya kaso mafi tsoka wurin tarairayin lafiyar mahaifiyarka.
Kaji ɗaya.
Amma ina zuwa, ka ma biya kuɗin rajistan jarabawar yarka?
Kaga, Bature. Wannan magana ta mun kammala ni da Binta. Kasuwancin nan fa na citta ne. Kuma akalla ba a ƙasar ba, in na sa wannan 100,000 fa, akalla na samu fabi ƙarancin riba miliyan 1.
Miliyan 1?
Miliyan 1.
A to shi Ai shi kenan.
Kaga kenan. Kuɗin maganin mamana a sama. Kuɗin karatun Binta shi ma duka a cikin sauƙi zan samu.
Gaskiya ne.
Yawwa, Yawwa, 100,000 ne.
Gaskiya ne.
Magana kenan.
Yawwa. Ah,
Na gode.
Ba wani abu.
Na gode.
Ah, abin da za a yi.
Na'am.
Zan bullo zuwa anjima. Kwai guda takwas.
Takwas.
A ɗan barbaɗa min kifi a ciki. Ka gane? Kofin shayi huɗu, biredi manya-manya irin na 700 700 ɗin nan guda huɗu.
Bature.
Da Allah aje musu gefe.
Ni ba komai ke bata mun rai ba irin kwanukan da ake batawa da karni, mutane surutu suke.
To in ba za ka yi ba, ba shi kenan ba.
Zan maka.
Maganar business ne. Yawwa.
Baba?
Binta.
Na'am.
An fito? To.
Na shirya ne zan tafi wurin aiki.
Za a tafi? To Allah shi taimaka.
Amin.
Ki kula da kanki fa. Ki kula da kanki.
To shi ke.
Yawwa.
Baba?
Na'am.
Ya naga kana zauna a gida yau, ba za ka je wurin shayin ba ne?
Eh. Zan je. Ya zama wajibi sai na je kasuwa na siyo kayan shayin, don in ban siyo ba, ba zan iya fita domin a ɗan samu abin da za a raruma a gidan ba. Binta.
Na'am.
Ina ma a ce komai yana tafiya daidai da daidai. Ina baƙin cikin in ga kin shirya za ki tafi, maimakon a ce za ki tafi makaranta a ce za ki je wurin aiki ne. Kullum na tashi zuciyata tana a ɓace take.
Baba.
Na'am.
Babu abin da ke karya min zuciya na illa in ganka a yanayin nan da kake ciki. Insha Allahu komai zai wuce.
To Allah shi yadda.
Amin.
Allah shi yadda. Allah ya maki albarka.
Allah. Amin.
Tashi ki tafi, je ki. Allah ya tsare.
Amin, sai na dawo.
To sai kin dawo.
Ah, Alhaji.
Na'am.
Wai ya yarinyar nan wajen kaɗin nan?
Wallahi Bature, tana nan lafiya kalau. Wallahi.
Wai Alhaji, na ce har yanzu ba a ga Sule ba ko?
Wallahi mai shayi, har yanzu babu labarin su ne. Wallahi kuwa.
Yaron nan fa ɗan iska ne.
Ai Sule is very very stupid. Wallahi is very stupid wallahi. And nonsense.
Ai ni na bar komai a hannun Allah.
Allah.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Kai, kai, ka dalla gafara dalla. Ya za ka zo nan gurin kana wani murtike wani fuska, kana wani ɗaci, ko sallama ma ba kai ba.
Yaran zamanin nan ba su da mutunci wallahi. Ba su da hankali, ba su da tunani.
Yaya, wai me ke faruwa ne?
Yarinyar nan ne yar wajena da mijinta, wai suka je suka ƙara ɗaukan ciki.
Ciki.
To ai wannan abin da ya kamata kai farin ciki ne, kai murna, ba ka kasance cikin kunci da damuwa ba.
Haba, haba, a wannan mawuyacin halin, Alhaji. Haba. Inda ma a ce yana da wata sana'ar nema da sauƙi, amma ba komai, wani irin ciki za a je suna ta haihuwa haka barkatai.
Wannan gaskiyanka. Kana da gaskiya.
Na faɗa musu su dakatar da haihuwan nan, su dakatar da haihuwan nan, amma ba su ji ba.
Ƴaƴan nasu har guda nawa ne?
Yara biyar ne, mata uku, maza biyu. Babban yar ma ni nake biya mata kuɗin karatu yanzu haka a makaranta.
Tsakani da Allah Alhaji, to yanzu wannan me abin dariya?
To saboda Allah fa. Yanzu menene abin damuwa a cikin wannan? Yara guda uku, mata biyu. To abin da ya fi dacewa kawai shine a koya musu ilimi na zamantakewa da al'umma. Su kuma matan a koya musu yadda za su zauna da mazajensu da zarar an musu aure. Ba shi kenan ba? Ya na gani kun tsaya kun zuba min ido ne, kun sai kallo na kuke yi?
Ai Alhaji, dole a kalle ka. Ni ina ce ka koyi darasi daga abin da ya faru da kai da a baya.
A'a. Ni fa mai shayi akan wannan lamarin na bar wa Ubangiji komai, na bar wa Allah. Domin a zamanin da muke ciki, yarinya a makarantar ma za ta je ta ɗauko maka ciki.
Alhaji, ai da yarinyar nan ba ta talla, da a halin da ake ciki ba ta ɗauko maka lodin Enugu ba, yanzu take ta fama da shi.
Kai, dakata Bature.
Ai wani dakatawa.
Bai kamata ka faɗi wannan magana ba Alhaji, bai kamata ba.
Alhaji, kaga, ni abin da zai fi dacewa a gurin nan, do Allah kana da darajarka da mutunci a idona, ka ɗauki shayinka ka ƙara gaba.
To shayin nawa kuma fa?
Wannan ko a leda zan iya ɗaure ma ka ɗauka ka ƙara gaba da shi.
Wato don na faɗa wannan maganar ce ta muku zafi?
Ni dai shawara ne ma na kawo.
Ai dole ce mana zafi.
Bature, shawara ce.
Kwarai da gaske.
To ni ba bakon zafi ba ne, amma gaskiya ce nake faɗa muku.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Ina gaskiya take a nan?
Maganar gaskiya.
Ina gaskiya yake a nan?
Kana ji ko?
Na jin ka Bature.
Yawwa. A kai, da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Ba komai.
Yawwa.
Sannun ku, sannun ku ne.
Yawwa.
Kai. Wallahi. Kai, kai, kai. A'a. Da Allah ku yi haƙuri. Na je da mangashiyar furgaza ne wallahi. Shi ya sanya na barku a nan gurin. Amma da Allah ku yi haƙuri.
Kawai fa ka ce mana ka je cin abinci ne ka zauna sai uban dogon surutu kake mana.
To ba komai.
Kai Bature, wannan bakin naka wataran sai ya sai da ƙauyen nan.
Gaskiya kana da buƙatar mataimaki.
Kai, na ji daɗin magana da kika yi. Kai, wallahi kina da ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwar ki saura ƙiris, saura ƙiris ta kai tawa. Kina da tunani mai kyau. Yawa, da Allah ku yi haƙuri, bari to in sallame shi saboda shi ya jawo ni daga wurin cin abinci. Kai, wannan yarinyar taka mai 'ya'ya 15 za a tura mu kuɗi ko?
Kai, subhanallah. Bature kuma meye ne tonan silili a ciki?
Ya za ka yi maka laifi na yi don na faɗi gaskiyan abin da na sani?
Yara biyar ne ba yara 15 ba. Kai, ita ce za a tura ma kuɗi.
Ku yi haƙuri, zan shiga maganan ku. Amma kai da gaske yarinya ka 'ya'yanta biyar?
'Ya'ya biyar ne. Ni ma ina ta ƙoƙari yanzu in samu a samu a zauna da su. Yawan haifa-haifan da suke ta yi abin ya yi yawa. Ya kamata a ce ba wai a ta haifan yara ba yadda za a tabbatar da su ba, ya kamata a ce a rage wannan abubuwan da ake yi.
Akwai wani labarin da nake so in ba
Yawwa, ɗan dakata, ɗan dakata, ɗan dakata. Yawwa, to ci gaba da labarinki.
Akwai wani mutumi da ya haifi yara bai san adadinsu ba. Yaran nan sun mai yawa ga talauci, wasu sun mutu, wasu suna nan ba su zuwa makaranta, wasu kuma suna nan sun fantsama duniya Rashin mutunci iri-iri suke yi.
Wace shawara za ki iya bamu? Kenan adadin 'ya'ya nawa ya kamata mu haifa?
Ban ce haihuwa babu kyau ba ne, ko kuma in ce haihuwa in ya yawa wani abu ne, amma ina so idan mutum ya san cewa zai haihu kuma yana da kuɗi, yana da yadda zai tarbiyyantar da 'ya'yan shi. Misali ne yanzu a ce ka haihu, idan ka haihu kafin yaron nan ka ƙara mai ƙani ko ƙanwa, yana da ya je makaranta dai, yana da wayo, zai iya tallafa ma kanshi, kuma sannan kana da kuɗin da idan ka haifi ƙanin shi ko ƙanwar shi zaka iya shi ma still ka tarbiyyantar da shi har ya kai ga makaranta. Akwai mata da yawa da ne magana da su, ba su da yanda za su yi ne, amma ba san haihuwan nan suke yi ba, saboda suna ganin wasu suna mutuwa, wasu kuma suna nakasa saboda talauci, ga kuma 'ya'yan sun musu yawa.
Tabbas magananki zai taimaka matuƙa gaya. Akwai yarinya na da mai gidanta. Wannan shawarwarin da kike bayarwa zai taimake su matuƙa in suka ji zan kawo su.
Kai, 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 Dakata. Wannan da kaga ina yi, kuɗi nike nema in watsa shi a social media domin a samu kuɗi, ta jana ta kasan in jana wa kasan. Kai yanzu baka biya komai ba, ka zo san gangan fan gangan da kai zaka ce wai zaka yi wani talla.
To Bature, me naka a ciki? Ita da shawara, kai da ƙoƙarin hanyar da za a bi a bada wani abu abun hasafi a cikin shawarwarin da za ta bayar.
Na me? Kai, kai ka kai ka saurara. Biya ake yi, biya ake yi.
Kai, ka cika son kuɗi da yawa, Batu.
Ke da Allah kar ki raina mun wayo. Don saboda kin ji na yabe ki, kar ki raina mun wayo. Ke me ya kawo ki nan gurin? Ba kuɗi kika zo ki cire ba saboda ki kashe? Eh?
Ni dai duk ba wannan ba dai, ni a sallame ni in wuce, duk ba wannan ya kawo ni ba.
To shikenan.
Eh.
Baba? Salamu alaikum. Baba?
Alaikum salam Binta.
Na wuni.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya. Ya aka kika dawo da wuri haka?
Wallahi na dawo da wuri ne saboda ana gyaran injinan niƙa.
Injin din ya lalace ne?
Eh, ya lalace.
To Allah shi kiyaye.
Amin.
Yawwa, to gara ma riƙe min haka. Yi min lissafin kuɗin nan. Taya ni. Gara da Allah ya kawo ki. Ki haɗa min lissafin nan in gani nawa ya kama.
Baba, ai kuɗin nan sun yawa sosai.
Ikon Allah. Ya aka yi na tara kuɗi suka yi haka? Kin ga? Alhamdulillah. Na samu kuɗin da zan yi jinyar kakaki kenan. Sai in gode wa Allah kuma in gode maki. Ba dan ke ba fa. Da ban sa jari na a cikin shayin nan ba.
Ni ma na gode sosai, baba.
Gaskiya ne.
Baba, me ya faru kuma?
Na'am. Ba komai. Ba komai Binta. Tunani ne maganar karatunki, kuɗin makaranta. Gashi ya karato, lokaci ƙara ƙurewa ike yi. Ga wannan jinyar.
Baba, kamata ya yi fa mu gode wa Allah da Allah ya sa muka samu wannan kuɗin.
Gaskiya ne.
Yanzu ai sai a je a nema ma kaka magani ko? Sannan kuma maganar makaranta. Idan Bero ta je makaranta, idan ta dawo tana koya min duk abubuwan da aka yi.
Allah sarki, tana taimakon ki wurin karatu?
Sosai ma kuwa.
Kai, na gode wallahi, na gode. Dan Allah in kin je makaranta, ki isa da godiya ta wurinta.
Insha Allah.
Ki isa da godiya ta wurinta. Kai, na gode.
Mun dai gode wa Allah.
Kai, na ma manta. Ban tambaye ki ba. Kin karya? Ga taliya nan. Ga biredi.
A'a wallahi baba, na riga na ƙoshi sosai ma.
To shikenan. To shikenan, kawo na.
To.
Ashi.
Bature, sai an jima.
A'a Shema, zo nan, zo nan, zauna, zauna, zauna. Ka bi cikin gari ka gaya ma kowa cewa ni Sabature na zama gwamna. Kana ji? A tashi ka tafi, tashi ka tafi, tashi ka wuce.
Sai an jima.
Ka tashi ka wuce.